Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a bitar jarida Almizan ta wannan makon, wanda ni Halima Bashir zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da Almizan Juma'a 5 ga watan Sha'aban shekara ta 1442. Jaridar tamu tana ɗauke da labarurruka masu dama, wanda babban labari a cikinta a wannan satin shine: wa zai ceto jihar Kaduna daga 'yan bindiga? Sarkin Birnin Gwari ya tsallake rijiya da baya. Don ganin wannan labari sai a duba shafi na 3 a cikin jarida. Sannan akwai labari mai taken "Ba mu san yadda su Buratai suka yi da kuɗaɗen makamai ba", cewar Baba Gana Monguno. Don jin yadda su Buratai suka yi da kuɗaɗen makamai sai a duba shafi na 3 a cikin jarida. Rayuwar Mahadi Shehu na cikin hatsari. Miliyoyi sun halarci Maulidin Shehu Inyas a Sokoto. Don jin yadda wannan maulidi ya gudana sai a duba shafi na 10 a cikin jarida. An yi taron cika shekara 10 da wafatin Alhaji Hamid Ɗanlami. Don ganin wannan taron sai a duba shafi na 15 a cikin jarida. Daga shafi na 1 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 6. Shafin ku ne masu karanta jarida Almizan, shafin a taƙaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. Gwarzon a taƙaice kai tsaye na wannan makon shine daga shafi na 6 bari mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 10. An sallami 'yan uwan da aka tsare shekara 5 saboda muzaharar Ashura bayan sun kwashe wata 8 a tsare. Daga shafi na 10 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 15. Nasarar Islam ko na ƙasar Islam. Don jin wannan muƙala sai a duba shafi na 15 a cikin jarida. Daga shafi na 15 sai shafi na 16. Shafin ku ne masoya, shafin zaɓar masoyi. Kurakurai 10 da mata ke yi 'yar aiki ta zama kishiyarsu. Don jin wa'insu irin kuskure ne sai a duba shafi na 16 a jarida. Daga shafi na 16 sai shafi na 17. Hanyoyi 5 don kare wayar Android daga kutse. Don jin waɗannan hanyoyi sai a duba shafi na 17 a cikin jarida. Daga shafi na 17 sai shafi na 18. Shafin 'yar ƙwalisa. Amare da shan kayan gyaran jiki na mata. Daga shafi na 18 sai shafi na 21. Shafin ku ne masu karanta jarida Almizan, shafin canjin suna. Don ganin canjin sunanka da ka aiko da shi sai ka duba shafi na 21 a cikin jarida. Daga shafi na 21 sai shafin ƙarshe, shafi na 24. Za a dawo da shingen biyan kuɗi a hanyar Abuja zuwa Kano. Don ganin cikakken labarin sai a duba shafi na 24, wanda shi ne shafi na ƙarshe a jarida. Da wannan labari shirin bita Almizan na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.